Zan so malam ka san bayan da kai cewa duk wata soyayya da ɗan adam zai yi, akwai wani nadama a cikin wannan soyayya in ba soyayya ga Allah ba. To ga manzon Allah fa?
Eh, to ita ma ai mutane, wato musulmi da mumine suna son manzon Allah ne saboda Allah.
Na'am. Dama shi sa da ce to kusan malam yanzu ya zo ga amsa wani tambaya, amma yana da kyau saboda a wancan gaba da ka faɗe ta, to wani zai ɗauki cewa to in yanzu nace ina son manzon Allah, da ƙarshe akwai wani illa.
Gaskiya ne, tunda masu sauraron suna da yawa.
Suna da yawa. To amma haka in mutum ya biyo shirin daga farko har zuwa wannan inda ka faɗi wannan aya ɗin, wa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ɗin, to lalle ya nuna cewa okay, yanzu ga amsa tana fitowa. Na'am, su kansu bayan Allah suna son manzon Allah ne saboda Allah.
Saboda Allah. Ana cewa wannan soyayya ita ce ta wannan soyayyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda a zamanin mu 'yan engineering muke kira inbuilt. Kamar wayoyin da ake yin su, zaka ga ba a iya cire batirin su, batirin yana cikin injin, inbuilt. To zaka ga duk wanda yake musulmi ne kawai yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Har ba ma ka gane ma tsananin soyayya da ƙaunar da kake ma annabi, sai wani ya ci mutuncin shi ko ya taɓa haƙƙinsa, sai ka ga ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi, ka kasa kwanciyar hankali. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ana son shi ne saboda Allah. Ana son shi ne saboda Allah. Shi yasa kafin ya zama annabi, kafin ya zama manzo sallallahu alaihi wasallama, a Makka yana tare da mutanen Makka da sauran matasa da sauran 'yan uwa, amma ba su nuna mai soyayya da ƙauna ba sai bayan da ya zama manzo, ya zama annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fara da'awa. Sannan su Abubakar suka zo suka karɓa, suka zo suka yi ma Uthman da'awa, Uthman shi ma ya zo ya karɓa. Sannan sauran su Bilal, su Ali ibn Abi Talib suka zo suka nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallama soyayya da ƙauna sosai saboda wannan manzancin da ya zo da shi, saboda wannan hasken da ya zo da shi. To kaga duka soyayya ce wanda soyayyar da ake ma Allah madaukakin sarki, tunda wannan dan saƙon Allah ne, Allah ne ya turo shi, to sai ya zama shi ma ya samu wani matsayi mai girma a cikin zakatan muminai. To wannan shine da haka zaka samu duk wani mumini yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna manzon Allah ƙauna. Babu yadda ka ce kana son Allah baka son, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
To amma a wannan gaba, duk da na san kada mu fita daga ɓare na su, zaka ka samu wasu wanda suke da'awar wataƙila su ce suna son Allah kuma suna son manzo Allah, amma kuma ba za su yi biyayya ga hadisai, bayanai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu kenan rashin karɓar wa'annan bayanai na hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa karamcin soyayya su ga Annabi kenan. Wala Allah ko ya kake kallon shi wannan gaba?
Eh to.
Domin wani mun taɓa amsa wannan tambaya, wani ya ce shi fa gaskiya in akwai gamsassun hujjoji da za a nuna masa wanda za su ba shi damar ya yarda da hadisai gaskiya ne, to shi a shirye ke karɓa, amma ba ya yarda da hadisi shi. Yawwa, to.
To kaga kamar irin wayannan wanda ba sa yarda da hadisi. To tambayar da za a yi musu mai sauƙi ita ce, ta wata hanya suka bi suka yarda da Alkur'ani? Shi ilimin tabbatar da gaskiyar Qur'ani, ingancin Qur'ani, science ne na shari'a. To kuma ɗaya ne, baya sabawa. Ni ina Izala, wani yana ɗariƙa, wani yana Shi'a, wani yana kaza, ba zai saba ba, dan science ne. 1 plus 1 equals to 2. Ko mun aƙida ka, ko mun ƙabila ka, duk inda ka je haka abin yake. So baya sabawa. Da haka tambaya mafi sauƙi shine, a ta yaya ka gano Ƙur'ani gaskiya ne? Ƙur'anin nan da ba a saukan maka da shi ba, kila a cikin iyayenka ba wanda aka taɓa ma wahayi, kai ma ka tashi ne kaga ana addini, amma ka ce baka yarda da hadisai ba. Fine, za mu yarda da kai, wannan ka kawo abu ne wanda ya kamata a tattauna, amma abu ne mai sauƙi. Wace hanya ce ka iya tabbatar da cewa Ƙur'anin ma gaskiya ne? Zo ka mana bayanin hanyar. An ka mana bayanin hanyar da muka gane, muka gamsu, to sai mu ma bayanin kuma hanyar da hadisai ma suka tabbata, suka inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ilimi na ilimin musalul hadith, ilimin rijal, ilimin jarh wa ta'dil, da rubuce-rubucen da malamai suke da yawa, wanda wannan fage ne wanda in muka buɗe cinye lokacin gaba da insha Allah.